Sun ga yadda magabatansu na yi sun ɗiba. Yanzu maciyatan nan ko da sun ka taho. Wayannan maciyata namu. Eh? Ko da sun ka taho ba su da ko 100 ko? Amma yanzu fa? To mina na sun ka tara? Haramun ce sun ka tara, dukiyarmu ce sun ka sace. Matsayinsu guda da su Bello Turji, shi yasa kaga ai ba su iya ɗaukar musu mataki. Ɓarawo na iya faɗa da ɓarawo? To duk su ne. ‘Yan uwan juna ne, shaƙiƙai ne, uwarsu guda, ubansu guda. Duk da. وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 24 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai kwaɗaitarwa dangane da neman halal da kuma ta'ammuli da halal, da tsoratarwa daga tara haram da kuma ta'ammuli da shi ko? To, jiya mun tsaya hadisin Sayyidina Ali, wanda yake hadisi ne munkar. Yau za mu tashi hadisin Abdullahi ɗan Umar. Ya ce, wa ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, man ishtara thawban bi 10 darahima wa fihi dirhamun min haramin lam yaqbal Allahu azza wa jalla lahu salatan ma dama alaihi. Qala, thumma adkhala usbu'aihi fi udhunayhi, thumma qala, summata in lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sami'tuhu yaqulu. Rawahu Ahmad. To, ci gaba dai dangane da kawo hadisai masu kwaɗaitarwa dangane da tsaya neman halal da kuma tsoratarwa ga amfani da abin da yake ba halal ba. Ya ce wa ruwaya, sai ya buɗe wannan hadisin da siga ta tamridi don ya yi ma ishara cewa hadisin da'ifi ne, kuma haka yake. Ya ce an ruwaito wannan hadisin daga ɗan Umar, yarda Allah tabbata gare su. Ɗan Umar ya ce, man ishtara thawban, duk wanda ya sayi tufafi, bi 10 darahima, da dirhami 10, wa fihi, cikin dirhamomin nan, dirhamun min haramin, akwai dirhami ɗaya na haram. To lam yaqbalillahu azza wa jalla lahu, Allah mai girma da buwaya ba zai karɓar mishi salatan sallah ba, ma dama alaihi, muddin tufafin nan ya dawwama gare shi. To sutura mutum ya sayi ta dirhami 10, cikin dirhamomin nan 10 da ya sai suturar nan, dirhami guda na haramun ne, dirhami 9 a halal. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce Allah in ya sa tufafin nan da ya cika dirhami guda na haram ya saye, in ya sa tufafin nan ya sallah, Allah ba zai karɓi sallarsa ba, matuƙar yana saye da tufafin nan. Kaga ashe kenan wannan ya nuna haramun ba wai ga abinci da abin sha ɗaya an ka hana ta ba, har daga sutura. Ga sutura da duk abin da mutum ke mu'amala da shi. Sutura kun gani in mutum ya cika kuɗi, to ina ga in duk dirhami 10 duk haramun ne. Kaga min babu aula ko? Cikin dirhami 10, dirhami guda an na haram, guda tara duk halal ne. Amma sababbiyar dirhamin nan guda na haramun da ka cika ka sai suturan nan, to matuƙar suturan na ga jikinka, Allah bai amsa sallarka.
Kaga ashe haram ba ta da amfani. Allah ya tsare mu daga haram, ya wadatar da mu daga halalinsa. Ƙala shi Abdullahi ɗan Umar, yadda Allah tabbata gare su, marwayaci hadisin, sai ya ce, thumma adkhala usbu'aihi, ko kuma shi wanda ya karɓo daga ɗan Umar, shi tabi'in da ya karɓo daga ɗan Umar, sai ya ce thumma adkhala usbu'aihi, sannan sai ɗan Umar ya shigar da yatsunsa biyu fi udhunaihi, cikin kunnuwansa. Thumma qala, sannan ɗan Umar ya ce summata, a kurumtar da waɗannan kunnuwan, in lam yakun annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, in annabi bai kasance sami'tuhu yaqulu, na ji shi yana faɗin wannan maganar ba. In ban ji annabi yana faɗin wannan maganar ba, a kurumtar da Allah ya kurumtar da kunnuwan nan. Kaga wannan ta'kidi ne ko nuna tabbas ya ji wannan maganar daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga da farko hadisin ya nuna mauqufi ne, amma wannan ƙarshen hadisin ya nuna hadisin marfu'i ne. Ashe ba ra'ayin ɗan Umar ba ne, ga wa ya ji maganar? Ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala shi ya ruwaito wannan hadisin cikin littafinsa al-Musnad. To sai dai hadisin, kamar yadda Hafizul Munzir yayi ishara, yana da illa, yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, akwai wani nan da ake kira Hashim al-Auqas. Shi Hashim al-Auqas ɗin nan da'ifi ne gun malaman hadisi. Sannan illa ta biyu, cikin isnadin akwai Baqiyatu ibn al-Walid. Ko jiya mun yi magana game da Baqiyatu ibn al-Walid, me matsayinsa? Mudallisi ne, madalla, kuma ya zo da hadisin da ana ana. To waɗannan illolin guda biyu, da ana ana Baqiyatu ibn al-Walid, sannan da Hashim al-Auqas wanda yake da'ifi ne, to a kansu an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma kaga da ya inganta, yana nuna mana haramun kenan, duk inda ta shiga ta ɓata aiki. Daidai da sutura ka saye, cikin kuɗin da ka sayi sutura akwai haramun ciki, to in ka yi sallah da suturar nan babu ta. Amma kuma hadisin dai shi wannan bai inganta ba. Ya ce warwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu annin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man ishtara sariqatan wa huwa ya'lamu annaha sariqa faqad ishtaraka fi ariha wa ithmiha. Rawahu al-Baihaqi wa fi isnad ihtimalun litahsin wa yushbihu an yakuna mawqufan. Shi ma wannan sai ya buɗe shi da siga ta tamridi, ya ce wa ruwaya, shi ma an ruwaito shi an Abi Hurairah ta yarda Allah ta daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Abu Hurairah ya karbo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce manishtara sariqatan, duk wanda ya sayi kayan sata, sariqatan ai shay'an masaruqan, duk wanda ya sayi wani abu wanda sato shi an kai, kayan sata ko, wa huwa ya'lamu, kuma yana sane, annaha sariqa, cewa kayan sata ne. Me sunan mai sayan kayan sata? Eh? Kunci, kuncin barayi ko kuma a ce receiver da turanci, receiver. Ya daga ko ga common law, receiver is a criminal offense ko? Laifi ne babba. Ina tsammanin ga dokar penal code ma laifin receiver ya fi girma bisa ga laifin barawa. Eh? Domin in babu receiver, barawa ai sai ya bar sata. In ya sato bai san inda zai kaiwa ba, mai karɓa ba, mai saye, a dole ya bari. To amma da ya sato ya san ga inda ya kaiwa, sai a sayi nakashi a bashi kuɗi ya tafi ya yi shaye-shaye. Kaga receiver ya ɓarawo ban haushi. To shine hadisin ya ce manishtara sariqatan, duk wanda ya sayi kayan sata, wa huwa ya alama, yana saye yana sane, annaha sariqa, cewa abin nan da ya sayi fa kayan sa, mashin ɗin nan wani sata ne, ko wayan nan fa ta sata ce, ko talabijin ɗin nan fa na sata ne, ko motar nan ta sa, ya san yana sane cewa kayan sata ne, to faqad ishtaraka, sai hadisin ya ce haƙiƙa yayi tarayya shi kuncin, shi receiver mai sayan kayan sata, yayi tarayya fi ariha, ga aibin satat, wa ithmiha, da kuma laifin satat. Yayi tarayya da wa? Da barawo. Kaga shi ma kenan olle shi ne.
Walle buruku. Shi ma receiver shi ma ɓarawo ne. Eh? Duk wanda ya sayi kayan sata, yana saye cewa kayan sata ne ya saye, to ya yi tarayya da ɓarawon fi ariha, ga aibin sata, wa ithmiha, da kuma laifin sata. Kenan kamar yadda an ka rubuta ma ɓarawon zunubi, haka za a rubuta mishi. Rawahul Baihaqi, Imamul Baihaqi ya ruwaito shi, wa fi isnadihi, cikin isnadin sa, ihtimalul littahsin, yana ɗaukar kyautatawa. Hadisin yana ɗaukar ya zan isnadin sa ya zan hasanun. Wa yushbihu, wannan hadisin yayi kama an yakuna mawqufan, ya kasance mawqufi, yayi kama da mawqufi. To, ko dai wane iri ne dai, hadisin dai marfu'i ne, amma kuma da'ifi. Shi ma kamar wanda ya gabace shi yana da illoli guda biyu. Cikin isnadinsa akwai wani da ake kira Azzanji da kuma wani da ake kira Shurahbil. Da Zanjin nan da Shurahbil ɗin nan kowannensu da'ifi ne, don haka akwai da'ifai guda biyu cikin isnadin. To a kansu an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Kun ji wannan? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga da ya inganta, da yana nuna mana haramcin sayan kayan sata. To ko dai bai inganta ba, ai sayan kayan sata kowa san haramun ne. Eh? Tunda taimakawa ne ai ko? Shari'a kuma ta hana taimaka ma mai laifi. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaka akan aiki na da'a ga Allah da kuma tsoron Allah. Kar ku taimaka akan aiki na sabon Allah da kuma ƙetare dokokin Allah. Sata sabon Allah ce ko da'a ce ga Allah? Sabon Allah. Don haka in mutum yayyo sata, to bai kamata ka sayi ba. Na fatar kun fahimta. Sayan kayan sata baya halatta. Sannan inda zaka gano mai sayan kayan sata ya mafi ɓarawon laifi, in an ka ɗauko waya misali, in wayan nan tana 10,000, to ba mamaki ya sai ta 2,500 shi receiver, ko 3,000, kuma ya san tana 10,000. Mashin ɗin da ke 100,000, ba mamaki ya sai shi 25,000 ko 30,000. Receiver shi kenan babban ɓarawo ne receiver. Don haka a kai su inda alƙali duk a ɗaure su. Eh? Ɗaure ya kamata a ko a yanke hannu? To Allah ya shirya da mu. To kaga receiver dai babban mai laifi ne ko? To Allah ya tsare mu daga barayi da receivers. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallazi nafsi biyadihi la an ya'khudha ahadukum hablahu fayadhhab bihi ila al-jabali fayahtatiba, thumma yati bihi fayahmiluhu ala dhahrihi faya'kula khairul lahu min an yas'ala an-nasa. Wala an ya'khudha turaban fayaj'alahu fi fihi khairul lahu min an yaj'ala fi fihi ma harrama Allahu alayhi. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Ma wannan an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa. Ga hannun wa rayuwar manzon Allah take? Allah. Ashe ya nuna Allah yana da hannu, sai dai ba irin na halittunsa ba. Yace ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, la an ya'khudha ahadukum habla, lalle ɗayanku ya riƙi igiyarsa, fa yadhhaba bihi, ya tafi da igiyar, ilal jabal, zuwa ga dutse, fa yahtatiba, yayo itace, thumma yati bihi, sannan ya zo da itacen, ya zo ya sayar gari, ya sayar da itacen, fa ya'kula, ya ci abinci da kuɗin itacen nan, khairul lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi mishi alkhairi. Haka yake, ya fi mishi alkhairi min an yas'alan nasa, daga ya ya roƙi mutane. Kaga wannan na nuna roƙo baya da kyau. Ga lokacin roƙo yayi, lokacin Ramalana. Don Allah a taimaka min da abin lalura azumi, a taimaka. A'a, hala shi wanda zaka roƙo shi zaka wa azumin. Baka misa baka roƙon wanda zaka wa azumi ya taimaka ma da abin lalura azumi. Eh? Har abin da bai kai ga ayi roƙo sai an yi roƙo gare shi saboda mutuwar zuciya. To kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ɗauki igiya, Ya tafi ya hau duci ya yo itace, bai ma da abin da zai aza itacen, ya azo bisa bayansa ya zo ya sayar ya ci abinci, ya fi mai alkhairi daga ya roƙi mutane. Wala an ya akhudha turaban, ya ci gaba da cewa kuma lalle ya riƙi turbaya, fa yaj'alahu fi fihi, ya sanya turbayan nan cikin bakinsa, khairul lahu, ya fi mishi alkhairi mai an yaj'ala fi fihi, daga ya sanya cikin bakinsa ma harrama Allahu alaihi, abin da Allah ya haramta mishi. Da ka sa haramun abinci na haram cikin bakinka, gara ka sa ƙasa cikin ba, gara ka ci ƙasa. Da ka ci haramun, gara ka ci ƙasa. Shine ma'anar hadisin. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Hadisin za mu raba shi biyu. Ɓangarensa na farko ya tabbata: wallazi nafsi biyadihi la an ya'khudha ahadukum hablahu fa yadhhaba bihi ila aljabal. In kun tuno, ai bayan mun yi hadisai masu yawa ingantattu masu kama da wannan. To shi wannan ya samu shaida ta wasu hadisai, don haka wannan ɓangaren tabbatacce ne. Amma bakin wala an ya'khudha turaban, lalle mutum ya riƙe turbaya, fa yaj'alahu fi fi, ya sanya ta cikin bakinsa, khairul lahu, yafi alkhairi gare shi, mai an yaj'ala fi fihi, daga ya sanya cikin bakinsa ma harrama Allahu alaihi, shi bai samu shaida ba. Kuma cikin isnadin hadisin akwai Muhammad ibn Ishaqa. Muhammad ibn Ishaqa mudallisi ne, kuma ya zo da shi da an'ana. To akan an'anan Muhammad ibn Ishaqa, wannan ƙarshen sai an kace shi da ifi ne. Ina fatar kun fahimtun da bai samu shaida ba. Amma ɓangaren farko shi yana da hadisai masu yawa ingantattu da ke masa shaida, don haka ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai ya ce rawahu Ahmad bi isnadin jayyid. Ahmad ya rawaito da isnadi mai kyau, ɓangaren farko ba, amma ɓangaren ƙarshe cewa ya sa ƙasa cikin bakinsa ya fi mai daga ya sa haramun ciki, shi bai tabbata ba. Allah ya shiryar da mu, ya wadatar da mu daga halalinsa. Wa anhu, ya'ni Aba Hurairah radiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: idza addaita zakata malika faqad qadaita ma alayka, wa man jama'a mala haraman thumma tasaddaqa bihi lam yakul lahu fihi ajrun wa kana isruhu alayhi. Subhanallahi. Rawahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibbana fi sahihayhima wal Hakim, kulluhum min riwayati Darrajin an Ibn Hujayra anhu. Wa anhu, shi ma wannan hadisin an karɓo shi daga wanda ya ruwaito hadisin ɗazu, ya'ani Abu Hurairah, yana nufin Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: idza addaita zakata malika, idan ka bayar da zakkar dukiyarka, faqad qadaita ma alayka, ka biya abin da yake akan ka. Babban haƙƙin dukiya shine zakka. Babban haƙƙi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta akan dukiya shine zakka. To da dukkan bayar da zakkar dukiyarka, ka biya abin da ke bisa gare ka. Wa man jama'a mala haraman, duk wanda ya tara dukiya ta haram, thumma tasaddaqa bihi, sannan ya ɗauki dukiyar nan ta haram yayi sadaka da ita, lam yakul lahu fihi ajrun, lada ba za ta kasance gare shi cikin sadakan nan da ya bai da lada. Wa kana isruhu, zunubi ne ya kasance alaihi a kansa. Kenan wanda yayi sadaka ko duk wani aikin alkhairi da dukiya ta haram, to baya da lada. Ba za ka samu lada aikin alkhairin da ka yi da dukiya ba sai in ya zan ka tara dukiyar nan ta hanyar halal. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Ibn Khuzaima, Imam Ibn Khuzaima ya ruwaito wannan hadisin, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibbana, fi sahihaihima, cikin littafansu, wal Hakim, da Imam Hakim, kulluhum, kowannensu, min riwayati Darrajin, kowannensu da Ibn Khuzaima da Imam Hakim, Allah shi musu rahama, kowannensu ya ruwaito wannan hadisin ne ta hanyar Darraj. Wane ne Darraj? Jiya mun yi Darraj. Darraj Abu Samhi. Eh, jiya na ce muku Darraj Abu Samhi in ya karɓi hadisi daga Abul Haitham, da hadisinsa da ifi ne. To yanzu ga Darraj Abu Samhi, Amma ba daga Abul Haytham ya ruwaito ba. Shi Darraj ya karɓo an Ibn Hujaira, daga Ibn Hujaira anhu, shi Ibn Hujaira shi ya karɓo daga Abu Huraira. Kaga yanzu dama inda malamai sun ka soki hadisin Darraj, in ya ruwaito shi daga Abul Haytham. To yau hadisin mu ba daga Abul Haytham Darraj ya ruwaito ba, ya ruwaito ne daga Ibn Hujaira. Akan haka sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne hasanun. Ina fatar kun fahimta. Kaga malami guda amma da hukunci biyu, kamar hadisi guda da hukunci biyu, rabi ya zan tabbatacce, rabi bai tabbata ba. To haka malami guda in ya ruwaito daga malam wane, to hadisin sa bai tabbata ba. Amma in ya ruwaito ga wani malami ba shi ba, hadisin sa lafiya lau yake. To abin da sun kawa Darraj Abu Samhi kenan. Duk hadisan da ya ruwaito daga Abul Haytham to ba su tabbata ba, amma waɗanda ya ruwaito ga wasu malamai ba Abul Haytham ba, hadisin lafiya lau suke. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka wannan hadisi hadisi ne hasanun. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Cewa babban haƙƙin da aga dukiya shine zakka. To da zaran ka ba da zakkar dukiyarka, to ka ɗauki laifi. Ina fatar kun fahimta. Sannan na biyu ya ce duk wanda ya tara dukiya ta haram, ya ɗiba cikin dukiyar nan ta haram ya yi sadaka, to lada ba za ta kasance gare shi ba. Wa kana isruhu alayhi, zunubinsa zai kasance a kai ne. Isru bisadi, zunubi ko? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina, cikin Amanar Rasulu. Kaga isru shine zunubi. Maimakon ladu, wanda ya ɗiba cikin dukiyar haram yayi sadaka, maimakon lada zunubi zai samu. Allah bai kara, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba da shi mun ka buɗa ba jiya? Madalla. Don haka kowa ya ƙoƙari ya tara dukiya ta halal, domin in ka yi aikin alkhairi ka samu lada. Duk wanda ya aikin alkhairi kowane iri ne dukiya haram baya da lada, sai dai zunubi. Kaga ashe kenan malaman da ke fatawa, wannan ita ce fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun ji hadisin mu ya tabbata ko? Banda na jiya da Muslim ya rawaito, shi ma hadisi hasanan, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kaga duk sun tabbata. To fatawar da wasu malamai ke yi cewa a karama kallah, sai a tambaye a karama kallah, mai hukuncin mutumin da ya yi aiki alheri da dukiya haram? Sai su ce zunubi na tara dukiya haram na nan, sannan lada ce na aiki alherin da ya dana. Fatawarsu ta yi daidai ta manzon Allah? To wace za mu ɗauka? Ta manzon Allah za mu ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Kaga fatawarsu ba ta yi daidai ba, Allah ya gafarta musu. Warawa Dabarani min hadith Abi Tufail wa lafdhuhu qala: man kasaba malan min haramin fa ataqa minhu wa wasala minhu rahimahu kana dhalika isran alayhi. Warawahu Dabarani, ba Hakim ba, Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban da Hakim ɗaya na ruwaito wannan hadisin ba, a Dabarani ma ya ruwaito shi min hadith Abi Tufail, daga hadisin Abu Tufail. Wa lafdhuhu, ga lafazin Dabarani nan, ya ce qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man kasaba malan, duk wanda ya tara dukiya min haramin, daga haram, fa'a ta minhu, ya yanta bawa daga dukiyar nan, ya ɗebi dukiyar nan da ya tara ta hanyar haram, ya sai bawa ya yanta. Yanta bawa ba aiki alheri ba ne? Wa wasala minhu rahimahu, kuma ya sada zumuntarsa daga dukiyar nan, ya ɗiba kuma ya taimaka ma ƴan uwansa, ya sada zumunta kenan. To kana zalika, wannan aikin da yayi ya kasance isran alai, zunubi akai, maimakon lada zunubi Allah zai rubuta mishi. Dan me? Saboda Allah bai karɓa komai sai mai tsalki. Allah mai tsalki ne, bai karɓa sai mai tsalki. Kaga ashe duk aikin alherin da kai da dukiya haram, to sunan wani gari babu lada. Wani gari can wajen mu ake kira babu lada. To hakan ga duk aikin alherin da kai da dukiya haram babu lada, maimakon lada zunubi ma za ka samu. Allah ya tsare mu. Shi ma wannan riwaya ta Dabarani hadisi ne hasanun lighairi. Kaga duk sun tabbata ko? Warawa Abu Dawud fil Marasil an al-Qasim ibn Mukhaymira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: man iktasaba malan min ma'athamin fa wasala bihi rahimahu aw tasaddaqa bihi Aw anfaqahu fi sabilillahi, jumi'a dhalika kulluhu jami'an faqudhifa bihi fi jahannama. Subhanallahi. Warawa Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ma, Allah shi mai rahama, ya ruwaito fil marasil, cikin littafin sa Kitabul Marasil, hadisai marasil ya tara sai yayi littafi. Hadisi mursal me matsayinsa? Da'ifi. To Abu Dawuda, Allah shi mishi rahama, ya ruwaito cikin littafin sa Kitabul Marasil anil Qasim ibn Mukhaymira, daga Qasim dan Mukhaymira radiyallahu anhu. In ya ce radiyallahu anhu sai ka aza sahabi ne. To amma tunda an ka ce mursal ne, ai kaga ba sahabi ba ne, ya nuna tabi'i ne. Tabi'i ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine irsali ai ko. To Abu Dawud ya ruwaito cikin littafin sa Kitabul Marasil daga Qasim dan Mukhaymira. Da Qasim ɗin nan dan Mukhaymira tabi'i ne, don haka ba radiyallahu anhu atta sai a ce rahimahullahu ta'ala, Allah shi mishi rahama. Qala, shi Qasim dan Mukhaymira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man iktasaba malan min ma'athamin, duk wanda ya tara dukiya daga hanyoyi na zunubi, ma'athamin hanyoyi na laifi, hanyoyin laifi ya tara dukiya, giya ya sai suwa ya samu kuɗi, ko daga, ko sigari, ko mace ce ta yi karuwanci ta samu kuɗi har ta zan mai kuɗi ta hanyar karuwanci, ko ɓarawo ya yi sata ya tara kuɗi, kamar irin kidnappers ɗin ba suna nan sun tara kuɗi ba, kuɗin da suke amsa ga mutanen da suke sata, eh? To duk dai wani abu dai na saɓon Allah, ya ce man iktasaba malan, duk wanda ya tara dukiya min ma'athamin, ko ma'aikacin gwamnati ne, hancin da yake ta amsa, ya ci hanci ya tara kuɗin cin hanci, ko amanar da an ka bashi ta dukiyar jama'a ya sama da faɗi ya ɗiban makansa ya tara, irin yadda ake yi yanzu, ba haka nan suke yi ba, eh? To ya ce man iktasaba malan, duk wanda ya tara dukiya min ma'athamin, daga hanyoyi na saɓon Allah, hanyar da ya tara dukiya hanyoyi ne na saɓon Allah, fa wasala bihi rahimahu, ya sada zumuntarsa da dukiyar nan da ya tara ta hanyar saɓon Allah, aw tasaddaqa bi, ko yayi sadaka da dukiyar, aw anfaqahu fi sabilillah, ko ya ciyar da dukiyar cikin hanyoyi na fi sabilillah, jumi'a zalika kullu, za a tara wannan dukansa jami'an gaba ɗaya, faqudhafa bi, sai a jefa shi fi jahannama, cikin wutar jahannama. Sai a hada da shi wanda ya tara dukiyar da ayyukan nan da yayi da ya kamata ya samu lada, duk sai a jiwa cikin wutar jahannama. Kaga Allah bai karɓa kenan ko? Kun ba ma bai karɓa ba, wuta za a yi da shi, a jefa shi wuta. Kuma wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi, shi ma ya tabbata. Don haka jama'a, me amfanin haramun? Ba ta da wani amfani. Allah ka wadatar shi mu daga halalinka, ka nisantar da mu daga haram. To sai hadisi na gaba, ya ce wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce anna ana ta kakarniya. Duk mafi yawan masu kakarniya su kai, ai sai na yi takarar kaza, sai na yi takarar kaza, duk suna kakarniya ne su kai don su ɗebi kayan mutane. Sun ga yadda magabatansu na yi sun ɗiba. Yanzu maciyatan nan ko da sun ka taho. Wayannan maciyata namu. Eh? Ko da sun ka taho ba su da ko ɗari ko? Amma yanzu fa? To mina na sun ka tara? Haramun ce sun ka tara, dukiyarmu ce sun ka sace. Matsayinsu guda da su Bello Turji, shi yasa kaga ai ba su iya ɗaukar musu mataki. Ɓarawo na iya faɗa da ɓarawo? To duk su ne. ‘Yan uwan juna ne, shaƙiƙai ne, uwarsu guda, ubansu guda. Duk da abin da suke yi da abin da su Bello Turji ke duk haramun ne. Yanzu kaga sun kawo ido sun samu su. Eh? Sai ka ca, to ai su ba su kashin mutane, wacce ma? Dukiyar da sun ka sace, mutum nawa ya mutu da yunwa? Mutum nawa ya mutu asibiti akan 30,000 a yi mai aiki ko a sai mai magani bai da su ya mutu? Wa kashe su? Suwa? Ina fatar ko da sun ka hau komi ba su da, maciyata ne na ƙwarai. Kowa dai ya san wanda suke. Inda ba mu san asalin kolo bai ce mana da Masar yake. Kun san kolo ko? Angulu. Da ba mu san asalin angulu bai ce mana, inda ba mu san yadda suke ba ko da sun ka hau. Ko da sun ka hau komi ba su da. Tsiya-tsiya.
'Yan baro da 'yan garuwa da sauran masu ƙananan sana'o'i, talakawa bayan Allah, su ne ya tura musu kuɗi. To yau maimakon masu biya buki sun kasa. Sun kasa. An tura musu kuɗi. Waɗannan da na tura musu kuɗi yau sun gana musu arka ne. Shi a tukuicin da sun ka ba su. Da yake ba ranar hira bace, muna da karatu mai yawa, ko yau za a rufewa. Eh? Amma dai ita gaskiya dole a faɗe ta. A faɗe ta, a faɗe ta komi ɗaci ko? To, ka gani. Yanzu ga sunan kowanne su multibillionaire ne. To cikin 'yan shekarun nan sana'ar me sun kai sun ka samu biliyoyin nan da sun ka kasa samu kafin su hau mukaman? Kaga ba wani abu ne, dukiyar ƙasa ce. Shi yasa tun sanda Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa gwamnatin da ta ciyo ma mutane bashi ba irin gwamnatin Buhari. In na yi ƙarya su ƙaryata ni, suna ji na. Su ƙaryata, ba a taɓa gwamnatin da ta ciyo bashi, kuma bashin banza, don ba a ga abin da ta yi da shi ba. Sun sace, madalla. Yara ne sun sace, an ta an gina hotel hotel, kuma ji ɓatattar dubara. Mutum ya yi sata ya gina hotel. Me ake yi hotel? Mafi yawa, mafi yawa ɓarna ake yi hotel. Eh? To kaga ka yi sata ka te ka gina gidan zina. Duk wanda ya samu karuwa ina yake zuwa da ita? Wanda ya samu yaro yana son ya yi luɗu da shi, ina yake zuwa da shi? To duk kayan da ka ɗauka. Ka gani, halaka bisa halaka. Ka sace dukiyar al'umma ka ce ka gina hotel. Kuma haka ya kamata, hotel ya kamata su gina ai, don su shiga wuta da hujja. Eh? Eh? Yan kai magana ce suna yaƙi da cin hanci da rashawa. To Allah ya shirya da mu. Mu tai ga karatu, yau ranar karatu ce. To ina yake? To kun dai jiya, ko mutum ya ɗauka ko kai ya ɗauka, ko ya ɗebi mai yawa ko ya ɗebi ɗan kaɗan, duk abin da ka ɗiba na haram da biya za ka yi. Sannan duk aikin alkhairi, shi yasa kaga ai Allah bai ba su iko su yi aikin alkhairi, saboda sun san dukiyarsu ba halal bace. Sun sani, ai wasu da cikin sun yi karatu sun sani. Sun san duk abin da ka yi da dukiyar da ba ta halal ba, Allah bai amsa. Shi yasa kaga daidai da ƙannan uwayensu suna jin ciwon ɗiba su yamma. Ga sunan sun yi satat, amma daidai da ƴan uwansu na jini ba su iya yamma. In ma sun baka sai dai a baka la yusminu wa la yughni min ju'in. An shirya bani da kuka. An shi an kakka mutu. Eh? Eh? To kyautar ƙazafi ko? Wace iri ake kyautar ƙazafi? Kyautar ƙazafi wadda bata yi ma amfani ba kuma a ce an yi ma kyauta. To Allah ya shiryar da mu. To duk abin da sun ka tara, Allah ka sani dukiyar mu ce, Allah kakka sa mai albarka. Addu'a ta farko. Addu'a ta biyu, Allah ka sa ba rabon su bace. Allah ka kawo waɗanda za su taushe su, su amsa muna dukiyar mu, su mai da muna abin mu. Duk abin da sun ka gina, Allah ka sa ya zan rabon wuta. Ku ce amin da ƙarfi. Ko kun yafe musu? To mu tafi. Hotel hotel ɗin nan da makarantun nan duk Allah ya sa zan rabon wuta. To mu tafi. To ina yake? Ina yake? To, hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Wa inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti ad-dina illa man yuhibbu. Faman atahu Allahu ad-dina faqad ahabbahu. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'udu, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'udu ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah qasama bainakum akhlaqakum. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya kasa muku ɗabi'unku, akhlaq. Allah ya kasa muku ɗabi'unku, kama qasama bainakum arzaqakum, kamar yadda ya kakkasa muku arzikinku. Ba an kasa arziki an ba kowa nashi ba, kowa da abin da an ka ɗiban mishi.
To yadda kaga Allah ya kasa arziki ya ba kowa nashi rabo, wasu an ba su rabo mai yawa, wasu an ba su ɗan kaɗan, to hakan ga ɗabi'u su ma Allah ya kasa ya ba kowa nashi ɗabi'un. Shi yasa kake ganin wasu da ɗabi'un nagari, wasu da miyagun ɗabi'u. Allah ya kyauta ɗabi'unmu. Wa inna Allah yu'ti dunya, kuma lalle Allah yana bayar da duniya, man yuhibbu, ga wanda yake so, wa man la yuhibbu, da wanda baya so. Da wanda Allah ke so da wanda ba so, wane ne Allah baya so? Kafirai. Da musulmi, wane ne Allah ke so? Musulmi. Da musulmi da kafiri kowa Allah na iya ba duniya. Don me? Don ya nuna ba komi bace a wurinsa. Don haka bari ganin an baka wata ƙazanta ta duniya, in mulki ne, in ilimi ne, in kuɗi ne, in menene, ka zo kana ɗinka kana ɗaga kafaɗu, aikin banza ne. Ga kafiri ce Allah ya bashi fiye ma da yadda an ka baka. To ya ce wa inna Allah yu'ti dunya, lalle Allah yana bayar da duniya, man yuhibbu, ga wanda yake so, wa man la yuhibbu, da wanda baya so. Wala yu'ti dina, amma Allah baya bayar da addini illa man yuhibbu, sai ga wanda yake so. Allahu akbar. Don haka in ka ga kanka da addini to ka gode ma Allah. Allah mun gode ma. Ko addinin kuma addinin da Allah ya zaɓa ya yadda da shi shine musulunci. Inda Allah na so sai ya mu kiristoci. Yanzu bayan la'asar sai ya zama muna coci muna kiɗin ganguma muna rawa. Ko ba haka suke yi ba? Ka gani, a kama kiɗin liman rawa, mamu rawa. A cashe. Kuma wai da sunan bauta Allah, shi yasa Allah kira su batattu. Ko inda Allah na so sai ya mu Yahudawa, maƙiya Allah. Ko inda Allah na so ko cikin musuluncin sai ya mu karkatattun musulmi, sai ya mu ko ƴan wazifa ko ƴan shi'a ko ɗan kogo. Ya ka ɗan kogo. Eh? Kogon ɓata. Ka gani, to duk Allah ya tsare sai ya yi mu musulmi mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Wani musulmi ba abin da yake kiya da shi kamar sunna. Kuma ya ce musulmi ne, amma kiyayya ya kai ta babu ji babu gani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya shiryar da mu. Yace wala yu'tid dina, Allah bai bayar da addini illa man yuhibbu, sai ga wanda yake so. Faman atahu Allahu ad-din, don haka duk wanda Allah ya bashi addini faqad ahabbahu, haqiqa Allah ya so shi. Allah mun gode maka. Don haka ashe kenan soyayya ce ta Ubangiji Allah ya daidaitar da kai ga addini. To mu riƙe. Ina fatar kun fahimta, kada mu yi saku-saku da wannan addinin na musulunci, mu riƙe. Duk wanda ya samu kansa cikin musulunci to duk baiwa Allah ya yi mishi. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, wala ɗin nan kutse ce babu ta. Wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, la yaslamu bi fatahil ya'i wal lami, la yaslamu, bawa ba zai kuɓuta ba, au la yuslimu abdun, bawa ba zai sallama ga ubangijinsa ba, hatta yaslama, har sai ya kuɓuta, ko hatta yuslima qalbuhu, sai zuciyarsa ta kuɓuta, wa lisanuhu, sai zuciyarsa ta musulunta, wa lisanuhu, da kuma harshensa. Bawa ba zai kuɓuta ba daga azabar Allah ko daga laifi, sai zuciyarsa da harshensa sun kuɓuta daga saba ma Allah. Kaga zuciya, menene sabon Allah da ake da zuciya? Kafirci, itiqadi na kafirci da shirka duk cikin zuciya ake kudurta, da munafunci, da hasada, da keta, da kibiri, da jiji da kai, da riya, wa ma ila zalika. Waɗannan duka miyagun ayyuka ne da ake kudurtawa cikin zuciya. To bawa ba zai kuɓuta ba ko ba zai zama musulmi na kirki ba har sai zuciyarsa da harshensa sun kuɓuta. Shi ko harshe mai ake yi da shi? Faɗin maganganu na alfasha, faɗin maganganu na kafirci, alfasha, batsa, zagin mutane, wa mutane ƙazafi da jafa'i da sauran abin da ya kama da haka. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda wani hadisi ke cewa wal muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki shine wanda musulmi ƴan uwan sun ka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu.
Shi ko mai hijira na haƙiƙa ne shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ya hani da gare shi. To Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce bawa ba zai kuɓuta ba ko ba zai zan musulmi na kirki ba har sai harshensa, sai zuciyarsa da harshensa sun musulunta, sun kuɓuta. Wala yu'minu, kun ba zai zan mai imani na kirki ba hatta ya manu jaruhu bawa'iqahu, har sai makwabcinsa ya amince ma sharurrukansa. Mutum ba zai zama mutumin kirki ba sai makwabcinka, makwabci, sai makwabcinsa ya amince ma sharurrukansa. Makwabcinka ko da ya yi tafiya an ka bashi labari, ai makwabcinka wane ya yi ma kaza, ya ce ba gaskiya ba ne, wane kam wane ba ɗabi'arsa ba ce. To ba za ka zan mutumin kirki ba, mumini na kirki ba, sai ka zan haka nan da makwabcinka. To ina mai gaba da makwabcinsa? Da makwabci da makwabci babu shiri. Da makwabci da makwabci kowa ƙaho wani yake nema ya kai shi ga ƙasa. To kaga wannan ba zaman musulunci ba, musulmin kirki ba ne waɗannan mutane. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithuhu. Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasiya game da makwabci, ka kyautata ma makwabcinka, ina na'am, ka kyautata ma makwabcinka, ina na'am, sai da nizzaci zai gadar da makwabci, Jibrilu zai ce makwabci na ya gade ni. Don haka makwabci jama'a, da makwabci da ɗan uwa, waɗannan duka umarni an kai a kyautata musu. Wanda ya zauna yana cutar da makwabcinsa, kowace hanya ta cutarsuwa ce, ko da ka buɗe rikoda kana cutar da shi, to wannan ba kyauta ba. Ina fatar kun fahimta, kyautatawa an ka sani tsakanin makwabci da makwabci. Allah ya shiryar da mu. Ƙalu, sai sun ka ce wa ma bawa'iquhu? Kalman nan baƙuwa ce manzon Allah, me ma'anar bawa'iquhu? Wala yuminu hatta ya manu jaruhu bawa'iqahu, kuma bawa ba zai zama mai imani na ƙwarai ba har sai makwabcinsa ya amince ma bawa'iquhu. Me bawa'iquhu? Qala, sai ya ce gashmuhu wa zulmuhu. Gashmuhu cutarsa, ai azahu shine gashmuhu. Sai makwabci ya amince ma cutarsa wa zulmuhu da zaluncinsa. Kaga ƙetace ƙetace da zalunci da cuta, ba wanda zai zama mai cikakken imani cikin ku sai makwabcinsa ya amince ma ƙetace ƙetacensa, ya tabbatar da ba zai ƙetace shi ba, ba zai kulla mai sharri ba. Wala ya kasibu abdun malan haraman, bawa bai taɓa tara dukiya ta haram ba, fa ya tasaddaqu bi shi, sadaka da dukiyar nan, fa yuqbalu minhu, a karɓi sadakan nan gare shi, ba a karɓa. Ina fatar kun fahimta. Wala yunfiqu minhu, bai taɓa ciyarwa daga dukiyar nan ta haram ba, fa yubaraku lahu fi, a sa mai albarka ga abin da ya ciyar. Wala yatruku khalfa zahri, hakan ga kuma ba zai bar dukiyar haram bayan bayansa ba, ya mutu ya batta, illa kana zadahu ila nar, face dukiyar nan ta haram da ya bari bayan ya mutu ta kasance guzurinsa zuwa wuta. Subhanallah, ka gaba kura baya sayaki. In ka tara dukiya haram nan duniya, duk aikin da ka yi na alheri Allah bai amsa. Sannan in ka mutu ka batta kuma za ta zama ma guzuri zuwa wuta. To wanne ne me yafi alheri? Ka kama kanka daga gare ta. Allah ka tsare mu daga dukiya haram, ka wadatar da mu daga halalinka. Inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, la yamhu sayyi'a bis bai shafe mummuna da mummuna, walakin yamhu sayyi'a bil hasan, sai dai yana shafe mummuna da mai kyau. Kamar yadda yake ce cikin wani hadisi, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. In ka aikata mummuna to ka biyo bayanta da mai kyawu, sai mai kyawun nan ta shafe mummuna da kai dazu. Kamar yadda Bature ke cewa, "Two wrongs cannot make a right." Banna biyu ba su kawo gyara. Ana gyara banna da banna? Da me ake gyara banna? Da daidai. Shine ya ce inna Allah ta'ala la yamhu sayyi'a bis sayyi'i, Allah maɗaukaki bai shafe mummuna da mummuna, walakin sai dai yamhu sayyi'a bil hasan, yana shafe mummuna ne da mai kyau. Innal khabitha, lalle ƙazamta, la yamhul khabitha, ba ta shafe ƙazamta. Da me ake shafe ƙazamta? Da abu mai tsafta, da abu mai tsalki. Ina fatar kun fahimta. Sai kawai yaran can magana ga can suna to saratu. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi wa gairu da wani samin dariqi Aban ibn Ishaqa, ta hanyar Aban dan Ishaqa, an Sabah ibn Muhammad, shi kuma ya karbo daga Sabah dan Muhammad.
Wa qad hassanaha ba'dun, wani da cikin malamai ya kyautata wannan hanyar, wallahu a'lamu. A'a, shi As-Sabah ibn Muhammad da'ifi ne, to a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Kun ga bai tabbata ba ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yati ala nasi zamanun la yubali al-mar'u ma akhadha amin al-halal am min al-haram. Rawahu al-Bukhari wa an-Nasa'i wa zada Razin fihi fa inna dhalika la tujabu lahum da'wa. Fa inna, inna ce ba iz ba, fa inna dhalika la tujabu lahum da'awa. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya ci Allah nahi zamanun, wani zamani zai zo ma mutane, la yubalil mar'u, wanda mutum bai damu ba, ma akhadha, dangane da abin da ya riƙa. Annabi kake ba da labari sallallahu alaihi wasallama, zamani zai zo ga mutane, kenan zamaninsa ba a kai ba, amma zamani zai zo nan gaba ga mutane, la yubalil mar'u, wanda mutum dan wanda a cikin zamanin nan bai damu ma akhadha, da abin da ya karɓa ba na dukiya, amin alhalal, shan abin ga da ya karɓa daga halal ne, amin alharami, ko daga haram. Kaga ashe wannan dai duk yana nuna mana illar karɓar duk abin da ka san haramun ne. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, wan Nasa'i, da Imamun Nasa'i ko. Wa zada Razin fihi, Razin ya ƙara cikin hadisin riwayar Nasa'i, ya ce fa inna zalika, to irin wannan mutum, la tujab lahum da'awa, ba a karɓa addu'ar mutanen wannan zamanin. Duk wanda bai damu da dukiyar da ya karɓa ba, shin ta halacce ko ta haram, yake halal yake haram, kamar yadda suke cewa ko, shi babu ruwa nai. Eh, to irin waɗannan mutane ba a karɓa addu'arsu. Yace rawahul Bukhari wan Nasa'i. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi ko? To sai dai ƙarin da Razin ya ce, zada Razin fihi, Razin ya ƙara cikin hadisin, wannan ƙarin da Razin ya zo da shi bai tabbata ba. Yace fa inna zalika la tujabu lahum da'awa, shi bai tabbata ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata, hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake nunawa? Kaga yana nuna zargin wanda bai damu da dukiyar da ke shigo shi ba, ta halacce ko ta haram. Ashe dole mu tabbatar da abin da ke shigo mu na halal ne, abin da ba halal ba, bai kamata mu karɓe shi ba. Allah ya shirya da mu, ya wadatar da mu daga halalinsa. Wa anhu radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an akthar ma yudkhilu an-nas an-nara, qal al-famu wal farju. Wa su'ila an akthar ma yudkhilu an-nas al-janna, qala taqwallahi wa husnul khuluqi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun sahihun garibun. Wa anhu radiyallahu anhu qala, shi ma dai wannan hadisin an karɓo shi daga wanda ya ruwaito na ɗazu, Abu Huraira kenan, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an akthar ma yudkhilu an-nas an-nar, dangane da abin da ke yawan yawan shigar da mutane wuta. Ya Rasulullahi, menene ke yawan kai mutane wuta? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alfamu, baki, wal farju, da farji. Baki, wannan baki, harshe. Eh, kamar yadda ya tabbata cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani sahabi, ya ce kuffa alaika hadha. Sai Annabi ya ja harshen sa, ya ce masahabin kuffa alaika hadha, kame wannan gare ka, kaga wannan harshe, kame shi, kakkace ka sake shi duk abin da ka ga dama ka faɗi, kame harshen ka. Sai sahabin ya ce ya Rasulallah, a inna lamu akhaduna bima natakallamu bihi, yanzu mu waɗanda za a kamawa ne da laifi dangane da abin da muke magana da shi, maganganun da muke za a kama mu da laifi? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thakilatka ummuka, uwarka ta yi wabinka, kamar a ce bone ya ci ka ko rigango ya ɗauko ma ruwa. Eh, ya ce wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsanatihim. Eh, akwai abin da ke kifar da mutane cikin wuta akan fuskokinsu, Ko ko ya ce akan hantunansu, in bancin girbe-girben harsunan, ai abin da harsunan suke girbowa shine mafi yawan abin da ke kifar da mutane cikin wuta. Allah ya tsare mu. Don haka shi yasa Annabi ya ba mu shawara, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Bar cin hannu mana, ba a cin hannu, samu reza in yanke kumba za ka yi, ba a cin, ba ɗiba kumba, ba ya da kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya zan yayi imani da Allah da ranar kiyama, in zai faɗin magana ya faɗi alheri ko kuma shi shiru, in ya sa abin zai faɗi ba alheri ba ne. Duk abin da mun kawai, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Mutum bai taɓa lafazi da wata magana ba face raqibun da atidun suna nan gune sun rubuta. Gobe kiyama kuma sai ya randara, sai ya maimaita ta gaban Allah. Duk abin da kake jin kunya a ce ka maimaita gaban Allah, gaban sauran halittu, abin da baka son a tona ma asiri, to kaka faɗe shi. To Allah ya shirya da mu. To shine Abu Hurairah ce an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mafi yawan abin, dangane da abin da ke yawan shigar da mutane wuta. Annabi ya ce alfamu, baki, wal farju, da farji. Waɗannan biyu babu irinsu. Baki, giba da mi ake yi? Da baki. Zagin mutane da mi ake yi? Ƙazafi da jafa'i da ƙarya da cin mutunci da sauran abubuwan duk da ba su da kyau, duk da baki ake yi. Waɗanda kuma duk waɗannan manyan laifuka ne. Shi ko farji shi a uwa uba. Farji, zina da liwaɗi duka da mi ake yi? Da farji. Wanda waɗannan duka abubuwa ne masu kai mutane wuta, Allah ya kare mu. Wasu ila kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an akthar ma yudkhilun nas aljanna, dangane da abin da ke yawaitar da shigar da mutane aljanna. To manzon Allah, mun ji wannan, to menene kuma ke yawan shigar da mutane aljanna? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taqwallahi, tsoron Allah, wa husnul khuluqi, da kyakkyawan ɗabi'u. Tsoron Allah. Me tsoron Allah? Biyar dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi, annabi ne ya bayyana, ka ce ka yi gwargwadon ikonka. Abin da ya ce a bari, ka nisance shi gaba ɗaya. Shi ne taƙawa. Shi ne taƙawa. Biyar dokokin Allah. Allah ka ba mu ikon biyar dokokinka. To babu abin da ke yawan shigar da mutane cikin aljanna kamar biyar dokokin Allah. Sannan na biyu, kyakkyawan ɗabi'u. Ɗabi'u na gari. Abin ga da an ka rasa ga musulmi. Yanzu musulmi ne, musulmi zalla, duk wata mugunyar ɗabi'a kana iskan mata ga musulmi. To an san musulmi da mugunyar ɗabi'a? A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'un alkhairi ya karantar da mu. To ya an kai mun ka bar ɗabi'un da annabi mu ya karantar da mu, koma miyagun ɗabi'u? Allah ya shirya da mu. Don haka mai son shiga aljanna ya riƙe taƙawa da kuma kyakkyawan ɗabi'u. Mai son shiga wuta shi ko ya saki harshe nai, duk abin da ya ga dama ya faɗi, sannan da farji ne, duk inda ya ga dama ya saka farjinsa. Allah ya shirya da mu. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne sahihi garibi. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama istahayu min Allah haqqal haya. Qala qulna ya nabiyallah inna lanastahyi walhamdulillah. Qala laysa dhalika walakin al-istihya'a min Allah haqqal haya an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a wa tahfaza al-batna wa ma hawa wal tadhkur al-mauta wal bila wa man arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqal haya. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun gharibun inna ma na'rifu min hadith Aban ibn Ishaq an Sabah ibn Muhammad. Qala al-Hafiz Aban wa Sabah mukhtalafun fihima wa qad ifa Sabah bi raf'i hadha al-hadith wa sawabuhu an Ibn Mas'ud mawqufan alayhi. Wa rawahu at-Tabarani min hadith Aisha marfu'an. Hadda zuwa ƙarshe. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce istahyu min Allah, ku ji kunyar Allah haqqal haya'i, mafi gaskiyar jin kunya. Ya ku musulmi, ku ji kunyar Allah mafi gaskiyar jin kunya. Qala Mas'ud ya ce, qulna, sai mun ka ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, inna lanastahyi walhamdulillah, ai mu alhamdulillah muna jin kunyar Allah. Muna tare? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, laisa zalika, ba irin wannan jin kunya da kuke nufi ake nufi ba. Walakin al-istihya min Allah, sai dai jin kunyar Allah, haqqal haya'i, mafi gaskiyar jin kunya, an tahfaza ra'asa, shine ka kiyaye kanka, wa ma wa'ada, abin da kai ya kumsa. Ka kiyaye kai da abin da kai ya kumsa. Mi kai ya kumsa? Sai an ka fassara abin da kai ya kumsa gida biyu. Na farko, daga cikin abubuwan da kai na kumsa, kaga akwai kunnuwa. Akwai hadisi hasanun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ga arwalla yana cewa al'udhunani min ra'si, kunnuwa daga kai ne. Shi yasa maganar malaman fiqhu ba kuskure ce, Allah ya fe musu, da sun ka ce wa tajdidul ma'i limasil udhunaini ba sunna ba ne. Ruwan abin da as sunna, ruwan da an ka shafi kai da su ake shafar kunnuwa. Ga arwalla da kai da kunnuwa gaba guda ne, kamar yadda ga sallah da goshi da hanci gaba guda ne. Yace umirtu ana asjuda ala sab'ati a'zumin, an umarce ni in yi sujuda akan kasusuwa guda bakwai, sai yayi ishara da goshi zuwa hanci. Don haka ga sallah da goshi da hanci gaba guda ne. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda ga alwala da kai da kunnuwa gaba guda ne. To cikin abin da fassarar farko, abin da kai ya kumsa, akwai kunnuwa, akwai idanu, akwai hanci, akwai baki. Ina fatar kun fahimta. Sannan akwai kwanya zakira wadda cikinta hankali da sauran abubuwa suke. Wannan duk yana cikin abin da kai ya kumsa. Kun fahimci wannan fassarar farko. Fassara ta biyu kuma, abin da kai ya kumsa shine abin da ka haddace. Yanzu ga kanka kana da Ƙur'ani, akwai wanda ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya, yana nan cikin ƙwaƙwalwarsa. Akwai wanda ya haddace hijibi 50, wani ya haddace 40, wani ya haddace 30, wani ya haddace 20, wani ya haddace 10, wani ya haddace 5, wani hijibi guda ya haddace, wani kuma wasu surori ne ya haddace. Duk suna ina? Suna nan cikin kanka. To ka kiyaye kai da abin da kai ya ƙumsa. Yanzu ya yi ma'ana ka haddace aya, tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, zina ta kasance alfasha ce, babban laifi, sannan kuma hanya ta yi muni a ce mutum ya kama hanyar zina. Ya yi ma'ana bayan ka haddace aya ga kana da cikin kai kuma ka je ka yi zina? Kaga bai yi ma'ana ba. Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Suratul Ma'ida, ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Yace innamal khamru, abin sani kawai giya, wal maisir da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlam da karan da ake neman ake ƙuri'a da su, raba gardama da su, su ne azlam. Rijsun, waɗannan duk ƙazanta ne, min amali shaitan, suna daga aikin shaitan. Fashtanibu, to ku nisanci kowannen su, la'allakum tuflihun, lalle za ku samu rabo. Inna ma yuridu shaitan, kawai shaitan yana nufi ne an yuqi'a bainakum al-adawata, ya afkar da kiyayya, wal bagada da kyamar juna, bainakum tsakaninku, fil khamr daga sha'anin giya, wal maisir da caca, wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya kange ku daga ambaton Allah. Ko an sha an yi tatil, ina maganar zikiri yake? Wa an salat, kuma ya kange ku daga sallah. In ana bisa wajen caci, musamman an fara kama ko kaga zaka ci, ina magana a tashi an yi kiran sallah ta ayo sallah? To shedan yana iza ku ne ku sha giya, ku yi caca, domin ya kange ku daga ambaton Allah, kuma ya afkar da kiya tsakaninku, kuma ya kange ku daga sallah. Fa hal antum muntahu, ko kun zama masu hannuwa? Kaga ma'ana intahu, kamar Allah na cewa ku hannu da gare su. To yanzu yayi ma'ana kana da waɗannan ayoyin cikin kanka, kuma ka ka sha giya, ko ka ka yi caca, ko ka tai inda boka yayi ma amfani da karan ƙuri'a, karan raba gardama? Kaga bai yi ma'ana ba. To shine ma'ana a kiyaye kai da abin da kai ya kumsa. Ina fatar kun fahimta. Jin kunyar Allah, mafi gaskiyar jin kunyar Allah shine an tahfaza ra'asa, ka kiyaye kanka, kai wannan kanka, Wa ma wa'a, da abin da kai ya tsare. Ina fatar kun fahimta. Wa tahfazal badana, kuma ka kiyaye cikinka, wa ma hawa, da abin da cikin ya tara. Shi ma abin da ciki ya tara an fassara shi gida biyu. Ko dai abin da ke da alaƙa da cikin, abin da ciki ya tara, abin da ke da alaƙa da ciki. Kowa ya kalli cikinsa, ko ku kalli nawa. Ba ga ciki nan ba? Albaɗu da ciki jikkatuwo, komi ka samu sa ciki, in ya fashe kai a ciki. Eh? To kaga ciki nan, wa ma hawa, da abin da ciki ya kunsa, abubuwan kenan, sauran gaɓuɓuwan da adda alaƙa da ciki. Fassara ta farko, kaga zuciya tana da alaƙa da ciki. Eh? Ƙafafu in kai ka suna da alaƙa da ciki. Farji yana da alaƙa da ciki. An ka ce kai har da hannuwa ma suna da alaƙa da ciki. To da ciki da gaɓuɓuwan da adda alaƙa da shi duk a kiyaye su. Fassara ta farko. Kuma ciki da abin da ciki ya ƙumsa, abin da za ka sakawa cikin cikin, wanda ya fi alaƙa da babinmu. Abin da za ka saka, tabbatar da cewa abin da za ka sakawa cikin cikin nan na abinci da abin sha, ka tabbatar da baka saka haram ba, ka halal ne. Duk abin da za ka ci ya zan halal ne, abin da za ka sha ya zan halal ne. Ina fatar kun fahimta. To shine jin kunyar Allah. Wa tahfazal badana, ka kiyaye cikinka, wa ma hawa, da abin da cikin ya kumsa. Wal tadhkuril mauta, kuma ka rinka tuna mutuwa, wal bila, da karewa. Ka tuna cewa akwai mutuwa, akwai lokacin da za a kare. Wa man arada al-akhirata, duk wanda ke son lahira, taraka zinatar duniya, zai bar kawar duniya. Subhanallahi. Duk wanda ke son lahira, to zai bar kawar duniya. Faman fa'ala zalika, wanda ya aikata hakan ga, ya kiyaye kansa da abin da kai ya tara, ya kiyaye cikinsa da abin da cikin ya kumsa, sannan ya rinka tuna mutuwa da kuma karewa, sannan kuma ya ba kawar duniya baya, ya rungume lahira, to faqad istahya min Allah, ya haƙiƙa ya ji kunyar Allah, haqqal haya'i, mafi gaskiyar jin kunya. Wannan kiyaye waɗannan abubuwan shine jin kunyar Allah, mafi gaskiyar jin kunya. Allah ka ba mu iko mu ji kunya ka mafi gaskiyar jin kunya. Ka ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwan. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Wa qala, ya ce hadithun garibun, wannan hadisi hadisi ne garibi. Inna ma na'rifu, kawai mun san da wannan hadisin ne min hadisi Aban ibn Ishaqa, ta hanyar daga hadisin Aban dan Ishaqa, an Sabah ibn Muhammadin, daga Sabah dan Muhammad. Sabah dan Muhammad mu da nace da'ifi ne can ɗazu ko? Haka yake, da'ifi ne. To amma dai wannan hadisi ya samu mutaba'a. Akan mutaba'ar sai an kace wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Qala al-hafiz, Hafiz al-Munziri, marubucin littafin, Allah shi mishi rahama, ya ce Aban da Aban dan Ishaqa da As-Sabah ibn Muhammad mukhtalafun fihi ma, an yi saɓani game da su. Akwai malaman da na wathaka su, akwai waɗanda na da'ifanta. To shi Aban ya ƙetare siradi, amma dai Sabah ibn Muhammad shi da'ifi ne. Wa qad da'ifa Sabah, haƙiƙa an da'ifantar da Sabah bi raf'i hadha al, saboda ɗaukaka wannan hadisin da yayi. Wa sawabu, abin da as-sawaba, an Ibn Mas'udin, wannan hadisin daga dan Mas'ud yake, mawqufan alaihi, mawqufi gare shi. Wannan maganar dan Mas'ud ce, ba ta manzon Allah ba. Wannan ya tabbata maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, marfu'i ne. Warawahu Dabarani, wannan hadisi kamar yadda nace muku hasanun ne ligairihi ko? Warawahu Dabarani mai hadisi Aisha, Dabarani ma ya ruwaito shi daga hadisin Aisha. Kaga ba Tirmizi ɗaya ke ne ya fitar da shi ba. Dabarani ma ya ruwaito irin wannan hadisin daga hadisin Aisha, marfu'a, hadisi marfu'i. Don haka kaga wannan ba magana dan Mas'ud bace, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu, to fadar manzon Allah cikin hadisin da ya ce tahfazal badana wa ma hawa, ka kiyaye ciki da abin da ciki ya tara, ya'ani ma wuda fi, abin da ake sakawa cikin cikin, min ta'amin, na abinci, wa sharabin, da abin sha, hatta ya kuna, har ya zan da abin da zaka ci da abin da zaka sha, abincinka da abin shanka su kasance min hillihima, daga abubuwan da an ka halatta. Kada ka saka ma cikin ka haram na abinci ko na abin sha. Allah shiryar da mu. Hadisi na gaba ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la yaghbidanna jami'al mali min ghairi hillihi, aw qala min ghairi haqqihi, fa innahu in tasaddaqa bihi lam yuqbal minhu, Wa ma baqiya kana zadahu ila an-nar. Subhanallah. Rawahu al-Hakim min tariqi Hanashin wasmuhu Husayn ibn Qais wa qala sahihul isnad. Qala al-Mumli rahimahullahu ta'ala kaifa wa Hanashin matrukun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Ɗan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la ta gabe ɗan na jami'al mali, kada ka yi gurin zama irin mai tara dukiya min gairi hilli, ba ta hanyar halal ba. La ta gabe ɗan na daga gibda. Me ya gibda? Tamanni an takula mithla fulan, gurin zama irin wani shine gibda. To sai ya ce la ta gabe ɗanna, kada ka yi gurin zama jami'al mali irin mai tara dukiya min gairi hilli, ba ta hanyar halal ba. Mutumin da ke tara dukiya ba ta hanyar halal ba, kakka yi gurin zama irinsa. Ina fatar kun fahimta. Au ƙala koko ya ce min gairi haƙƙi, mai tara dukiya ba ta haƙƙinsa ba, ba haƙƙin ba yana tara dukiya ba ta inda ya kamata ba. Fa innahu, domin shi mai tara dukiya ba ta hanyar halal ba, in ta saddaka bi, ko da yayi sadaka da dukiyar, lam yuqbal min, ba a karɓar mai sadakat. Wa ma baqi, sannan abin da ya mutu ya bari, abin da ya bari na dukiyar ko ta haram, kana zadahu ila nar, ya kasance guzurinsa zuwa wuta. Wanda ya tara dukiya ta hanyar haram, sanda ya kira in ya ɗiba ya ba su fi sabilillah, Allah bai karɓa. Sannan in ya mutu ya batta kuma, to abin ga da ya bari guzurinsa da zuwa wuta. Kaga gaba kura baya sayaki. To me amfanin dukiya haram ya ku jama'a? Mu tsaye mu ga halalin mu. Rawahul Hakim, Hakim ya ruwaito wannan hadisin min dariqi Hanashin, ta hanyar wani da ake kira Hanash. Wane ne Hanash? Wasmu, sunansa na yanka Husain ibn Qais. Wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Haka Hakim ya ce, ko Allah ya gafarta mishi. Qala al-Mumli, malamin da ke shifta ana rubuta shi, Hafizul Munziri, marubucin littafin, ya ce wa kaifa, yaya za a yi wannan hadisin ya zan sahihul isnadi kamar yadda Hakim ya riyanta, wa Hanashun matarukun, alhali Hanash matarukul hadisi ne? Hadisi da mataruki cikin isnadinsa, ya za a yi ya zan sahihul isnadi? Amma dalla kaga Hakim yayi kuskure ko madalla. To akan wannan Hanashin wanda an matarukun, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan, la'anna fi isnadi matarukan. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Don haka hadisin mu bai tabbata ba. Warawahu al-Baihaqi min tariqi, Imam al-Baihaqi ma ya ruwaito hadisin ta hanyar Hanash. Kaga inda an ka tuma daina an ka faɗi, shi Hanash mataruk. Baihaqi ya fitar da wannan hadisi, ya ruwaito hadisin ta hanyar Hanash. Walafzu, ga yadda lafazin Baihaqi yake nan: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yu'jibannaka rahabu dhira'aini bid-dami. Rahabu dhira'aini, wanda ke da yalwar zira'o'i biyu, bid-dami, da jini. Ko san zira'i ko? Me zira'i? Gabar hannu. Wanda ke da yalwat rahabu ai wasi'ud dhira'aini, wasi'ud dhira'aini, wanda ke da yalwar zira'o'i biyu da jini, la yu'jibannaka, kada ya baka shawa. Wane ne wanda ke da yalwar zira'o'i da jini? Mutumin da ke kisan mutane. Wanda ke kisan mutane, kamar 'yan bindigan nan da ke kisan mutane suna karɓar kuɗi, abinda suka kai ya baka shawa. Kashin mutane ba bisa ƙin shari'a ba abin ƙwarai ne? A ba abin ƙwarai ba ne. To duk mai abin wanda ke yin abin da ba na ƙwarai ba ya kamata ya baka shawa? Madalla. To shine ma'anar la yu'jibannaka rahabu dhira'aini biddami, wanda adda yalwar zira'o'i biyu, hannuwa biyu, biddami, da jini, wanda adda jini ga hannuwansa, ba jini ga hannun ga hannuwansa yana ratata ba, ma'ana akwai jinin mutane ga hannuwansa, ya kashe mutane. Mai kisan mutane kada ya baka shawa. Kuma wala jami'ul mali, hakan ga mai tara dukiya min gairi hilli, ba ta hanyar halal ba, shi ma kada ya baka shawa. Fa innahu, domin shi mai tara dukiya ba ta hanyar halal ba, in ta saddaka, in yayi sadaka da dukiyar, lam yuqbal min, ba a karɓar mishi. Wa ma baqiya, abin da ya mutu ya bari kuma na dukiyar, kana zadahu illa nar, ya kasance guzurinsa zuwa wuta. Subhanallahi. Warawahu al-Baihaqi aidan, Baihaqi ma ya ruwaito shi mai hadith Ibn Mas'ud, daga hadisin dan Mas'ud bin nahwihi. Kaga duk dai tunda akwai Hanashun dai, Duk waɗannan riwayoyin da ta farko ta Hakim da wannan ta biyu ta Baihaqi, dukkan su kowannen su da'ifun jiddan ne. Don me? Domin akwai mataruku Hanash Husain ibn Qais cikin isnadin. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adh radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ma tuzalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'al an arba'in: an umrihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablahu, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi madha amila fihi. Rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu. Wa rawahu at-Tirmidhi min hadith Abi Barza wa sahahu wa taqaddama huwa wa ghayruhu fil ilmi, fi kitab al-ilmi kenan. Shi kuma wannan hadisin an karɓo shi daga Mu'adh, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma Mu'adh ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce: ma tuzalu qadama abdin, ba za a gusar da kafafu biyu na bawa ba yawmal qiyamati, ranar kiyama, hatta yus'al, har sai an tambayi bawan nan an arba'in, daga abubuwa huɗu. Kafafun bawa gobe kiyama ba za su gushe ba gaban Allah sai an tambaye shi abubuwa huɗu. Na farko, an umrihi, sai an tambayi bawa game da rayuwarsa, fi abnahu, gami ya karar da rayuwar. Faɗi kowa na ji, gaban Allah, gaban mala'iku, gaban duk jama'ar duniya, al'awwaluna wal akhiruna. Gami ka karar da rayuwarka? Ya ce Allah, na karar da rayuwa ta wurin kidnapping. Na yi shekaru ina kidnapping, can ma an ka kashe ni, ya Allah. Akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. Duk abin, misali ne na baku, duk abin da mutum ya rayu a kansa, to gobe kiyama shi zai faɗa ma Allah ya karar da rayuwa ta. Sai an tambayi mutum an umri, daga rayuwarsa, fi ma abnahu, ga mi ya karar da rayuwar, wurin me? Ya ce Allah, na karar da rayuwa ta wurin ƙwallo, eh, ko wurin kaza, ko wurin kaza, ko wurin siyasa. Na karar da rayuwa ta wurin amsa kuwar siyasa. Ka riga ka saba dai da cin hannu, baka bari. Ka saba da cin hannu. Reza aka bi da ɗebe ƙumba, ba da baki ba. To ina yake? Wa an shababihi, na biyu sai an tambaye shi game da ƙuruciyarsa, fi ma ablahu, cikin mi ya tsofar da ƙurciyar. Ƙurciyarka ina ka tsofar da ita? Ce wurin kuwa 'yan siyasa kuwa, ya Allah. Duk inda 'yan siyasa sun ka shiga tare da ni, ana karewa kuma su ce ba su san mu ba, su yi tabbatun mu. Iyaka daga su sai ɗayan sai matansu. Eh, akwai wahaltacce kamar mai 'yan siyasa? To shine ƙurciyar mutum dai, duk inda ka ƙarar da ƙurciyar nan sai Allah ya tambaye ka. Wa an shababi, sai Allah ya tambaye mutum game da ƙurciyarsa, fi ma ablawa, ga ina ya tsofar da ƙurciyar. Wa an malihi, haka sai Allah ya tambaye mutum daga dukiyarsa, min aina sabahu, ta ina ka tara dukiyar, wa fi ma anfaqa, kuma ina ka kashe dukiyar. Kwandala kwandala sai kawa Allah bayani inda ka samo ta da inda ka kashe ta. Subhanallah. Wa an ilmi, hakan ga kuma sai an tambaye mutum game da ilimin da Allah ya bashi, ma za a mila fi, mi ya aikata da ilimin da mun ka baka, mi kai da shi? Yace Allah, na yi kasuwanci da shi. Duk inda na san ana samun dan wani abu mai matsi, na zo can na amso. Ko mallamai yanzu ba haka sun koma ba, yan kasuwa kasuwanci suke yi da ilimi ko? Iyaka a yi amfani a farautu duniya, sai dai waɗanda Allah ya tsare. Maimakon a yi amfani a jawo mutane su dawo mai yadda Allah, a'a, ina ake samun abu mai matsi? Mai matsin nan ko in mi sana'a tai, in dai an san yana basuwa, za a iskan mai. To wannan ba ɗabi'an malaman sunna ba ce. Malaman sunna taka tsantsan an ka sani gare su. Ina fatar kun fahimta, malaman bid'a su an ka sani da amfani da ilimi, al'akalu biddini. To mafi yawan malamai kuma sun komo a akiluna biddini, suna amfani da addini suna cin abinci. To ba duk dai sai an wa Allah bayani. Maimakon ku faɗa ma shugabanni gaskiya, kun san shugabanni sun yi ba daidai ba, a ƙoƙar kumumuwa kuka matsayin ku na malamai, ku tai ku samu yadda su dan samu abin in yaso duk mai mutuwa ya bai mutu ba. Halin da Najeriya ciki ciki ba shi yadda me ku ba, me kun ka samu ga waɗannan azzaluman shugabanni? To da ku da su duk sai ku amsa tambaya wurin Allah. Za su amsa tambaya ko ba za su amsa ba? Za su amsa. Kan ku ɗauka kun yi wa ba wayo ba ne, rashin wayo ne, sai ku amsa tambaya.